Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku. Shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau muna nan ɗauke da rahoton nan na Gane Mini Hanya, inda za a ji yadda a Barkum da ke a yankin ƙaramar hukumar Bunkure wani mai wanki da guga ya ce gagarin kunan bayan da likitoci suka ce hanjinsa ne ya tsinke a saboda yadda wanda ya yi wa wanki da guga ya fusata tare da rufe shi da duka tare da yi masa kafar Kano a ciki domin huce haushin yadda ya ƙona masa tufafi.
Shi wanki yake yi, sai aka samu matsala wajen guga, sai ya ɗan ƙona mariga, ya haɗa shi da jikin gini, ya riƙa sa gwiwa nan, ya riƙa dukan masa 'ya'yan marainansa zuwa ruwan cikinsa. Da muka kai asibiti har hanjin cikinsa ma ya tsinke.
Sannan za a je da al'ummar Ciromawa da ke a ƙaramar hukumar Garin Malam suka yi kukan kura suka kuma kwaci sarkin noman jihar Kano Alhaji Yusuf na Dabo Ciromawa daga hannun 'yan garkuwa da mutane duk da bindigogin da ke hannunsu, ko da dai sun harbi mutum guda.
Wannan abun ma da ya faru mu kaimi ma suka ƙara caka mana.
An ce kamar sun harbi mutum guda.
Eh, akwai wanda suka harba, yana asibiti yanzu haka ma yana karɓar magani.
To sirrin da ya taimako ne daga Allah. In Allah ya taimake ka to sai Allah ya kare, ko da wani hali sai Allah ya kare ka.
Haka kuma a rahoton nan na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu za a jiyar da wani matashi a daura da titin Murtala Muhammad jikin Club Road ya kwaɓe rigarsa ya fara feɗe kare bayan da ya ɗora sanwa zai yi romo a saboda yana jin yunwa.
To kawai sai ya fara zage-zage, shi ya yi abincinsa ne kaza kaza, har da ɗan abin dafa dafan mushensa a wajen. Shi yunwa yake ji, ya ɗauka ya bashi, saura kirs ya gama feɗe shi.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton gami da ma yadda wasu mahara suka bindige wani ɗan kasuwa da matarsa, wato Alhaji Musa, manajan kamfanin sarrafa shinkafa ta Three Brothers. Ni dai suna na Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. Kuma za a iya sauraron wannan shiri da ma waɗanda suka gabata ta Rahama Rediyo YouTube. A don haka a yanzu a fara da yadda al'ummar Gaida da aikin jawo wutar lantarki ya shafi gidajensu suka ce sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba kan diyyar gidajensu da kangwaye da aka dakatar da su daga ci gaba da ginawa, amma kuma suka ce sama da shekara 2 biyan su diyya ta gagara kamar yadda dariya ta gagari kare. Awali Bello Mandawari na daga cikin masu muhalli a Gaida wanda kuma aikin na TCN ya shafa.
Kangwaye ne da gidaje da filayen al'umma tun daga Gaida har zuwa Ɗan Zakara aka auna da wani haɗe da wani gidan wuta da suka yi a nan Ɗan Zakara.
Za su yi a gurin?
Yauwa, sun ce za su yi aiki ne na fida na wutan NEPA na lantarki daga kamfanin TCN na ƙasa.
Al'umma sun sha kokawa da yadda ɓata gari suka fara ɓarnatar musu da kayayyaki a saboda yadda ba a ci gaba da ayyukan gidajen tunda an riga an ɗauki bayanan diyyar kowanne gida, amma kuma shiru ake ji tamkar an shuka dusa.
Idan abin nan mai yiwuwa ne a samu a bamu haƙunanmu, ku san abin da za ku yi da wajen nan, ko ba mai yiwuwa ba ne mu san cewa gurarenmu mun an bamu gurarenmu mu zo Allah ya bamu yanda za mu samu mu ci gaba da ginawa.
A yayin da muka tuntubi ofishin TCN da ke a nan birnin Kano, ba su yarda sun yi magana da mu ba a bisa hujjar cewa har sai an ba su dama. Amma dai wata majiya ta ce babu makawa za a yi wannan aiki, ko da dai Allah ne masanin takamaiman lokacin aikin. Masu hikima dai na cewa ai kowa aka ji yayi kuwa to kuwa gudunmawa yake so. To a nan gaba kaɗan a rahoton Gane Muna Hanya za a jiyar da abarkum da ke a ƙaramar hukumar Bunkure wani mai wanki da guga ya ce gagarin kunan bayan da likitoci suka ce hanjinsa ya tsinke a saboda yadda wanda ya yi wanki da guga ya fusata tare da rufe shi da duka da kafar Kano domin huce haushin yadda ya ƙona masa tufafi. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai na ga leƙa garin Ciromawa da ke a ƙaramar hukumar Garin Malam, inda sarkin noman jihar Kano Alhaji Yusuf na Dabo Ciromawa ya tsallake rijiya da baya a bisa ga yadda bayan sallar magariba yana zaune a gidan mansa gab da Ciromawa a gefen titi.
Kwatsam sai ga wasu mahara kusan su bakwai ɗauke da bindigogi suka kuma rarime shi za su tafi da shi bayan da suka yi ta harba bindiga a sama. A yayin ganawar mu da shaidun gani da ido irin su Yunusa Muhammad, wanda babban jami'i ne a kwamitin tsaro na Ciromawa, ya ce a yayin da 'yan bindigar suka ɗauki sarkin noma, al'umma ba su ji tsoro ba, suka yi kukan kura suka faɗa musu.
Yana gidan mai a zaune abin ya faru. Bayan zuwan su kuma cikin hukuncin Ubangiji dai Allah bai sa sun tafi da shi ba, dan ba za mu ce iyawar mu ce ko wani abu da muka yi ba.
Kamar ko mutane ne ko ku 'yan ƙungiya kuka kukan kura kuka hana su, koko ya aka yi?
Wannan abu ne wanda ya shafi kowa, saboda shi uba ne a nan ɗin, uban kowa ne. Ba zan ce babana ne ni kaɗai ko baban 'yan Ciroma ba, a'a, uba ne a garin Malam, uba a Kanan ma gaba ɗaya. Saboda haka Allah shi ne dai mai iyawa, ba da iyawar mu ba.
Yusuf Muhammad ya ce ɗaukacin al'umma sun ba da gudunmawa sakamakon jiyo sautin harba bindigogin, inda suka nufi gidan man. Sai dai ya ce maharan da suka so garkuwa da sarkin noma ba su je da mota ba wurin, domin sun bar motar su daga nesa nesa, kuma ganin yadda al'umma suka cin musu suka tsere suka saki sarkin noma.
Eh, gaskiya kowa ya bada gudunmawa. Ba zan ce ma ko wannan ɓangare ne ya bada gudunmawa ko 'yan ƙungiya kaza ko kaza ba, a'a, wani abu ne wanda ya shafi gari kamar yadda ne magana a farko, kuma garin din ne dai duk da cikin hukunci na Ubangiji aka yi duk abin da ya kamata har Allah ya sa kuma i tsira, ba da iyawar mu ba.
Ya aka yi mutane suka nuna masa ƙauna irin wannan, mutane da bindiga, amma mutanen gari ba su ji tsoro ba suka faɗa musu?
Shi sarkin noma a matsayinsa na ubanmu, mun taso mun sanin shi da wannan sana'a ta noma, kuma yake yin abubuwansa cikin rufin asiri da duk abin da Allah ya hukunta na hukunci na zakka da sauransu. Ni na san ina tun da ni na aiki a ƙarƙashinsa, duk da girmansa da shekarunsa da yadda Allah ya bashi dama. Misali zaka ga in jana'iza ce yana kan gaba, in gidan wani sadaka uku ne ko bakwai ko wani ko me ake a ƙauyen nan zaka tar da shi a gidan. Gaskiya baya kasala wajen aikin alkhairi. So ina ganin wannan kaɗai ma ya isa Ubangiji ya bashi kariya, ko da ma ba mutane mu haka ba. Saboda haka ni ga zatona duk wanda ya tsaya akan turba Allah, to Ubangiji zai taimake shi.
Shaidun gani da ido sun ce mutum guda maharan suka harba a saboda yadda ya ƙoƙarin raramar wanda ya riƙe shi sarkin noma Alhaji Yusuf na Dabo Ciromawa.
Wannan abun ma da ya faru mu kaimi ma suka ƙara caka mana.
An ce kamar sun harbi mutum guda.
Eh, akwai wanda suka harba, yana asibiti yanzu haka ma yana karɓar magani, wanda kuma insha Allah muna sare insha Allah Ubangiji zai bashi sauƙi.
A nan dai zukata da dama na gindaya ayar tambaya cewa shin anya kuwa yunwar abinci ce ta sa suka so yin garkuwa da sarkin noma, ko kuwa dai kuɗin abincin suka so kamar yadda suka saba? Akwai ban mamaki ganin yadda wasu kan ji tsoron 'yan garkuwa da mutane ko da kuwa iyayensu aka kama, ballantana wanda babu dangin iya ballantana na baba, face dai zamantakewar gari guda. Shin ko yaya sarkin noman jihar Kano wato Alhaji Yusuf na Dabo ya dubi hakan?
To, sirrin da ya taimako ne daga Allah. In Allah ya taimake ka, to ko ina ne sai Allah ya kare, ko da wani hali sai Allah ya kare ka. Kuma zama da lafiya, zama da mutane lafiya yakan kawo ma irin wannan. Ko ya sadaukar da ransa kan cewar domin ceton naka ran, to zama da mutane lafiya yakan kawo irin wannan. Ni ma kaina ban san mutane muna tare da su muna zaman lafiya irin wannan masu a wannan tsakanin.
Kamar wane darasi kake ganin mutane za a daɗa basu masu hannu da shuni irin ka?
Kowa ka dinga ba shi haƙƙinsa, yaro da babba, malami da mai sarauta, insha Allahu to za a dinga fahimtar juna. Su kuma muna fatan Allah shirye su, in dai masu hiro ne Allah shirin, ko ba masu hiro wanda ga su ga Allah nan.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya tabbatar da cewa da haɗin gwiwar jami'an su da kuma al'ummar Ciromawa suka kwaci sarkin noman jihar Kano Alhaji Yusuf na Dabo Ciromawa.
To alhamdulillahi an same shi dai a cikin ƙoshin lafiya, wanda yanzu haka kwamishina ya ƙara tura gayyar 'yan sanda zuwa wannan wuri domin a tabbatar da cewa an kamo waɗanda suka yi wannan aika-aika. Muna godiya ga al'umma na haɗin kai da aka bamu, musamman mutane da suka fito ɗaruruwa ganin cewa an kama waɗannan mutane kuma an kuɓutar da wannan mutum.
Akwai gagarumin darasi ga sauran masu hannu da shuni da suke kyautatawa al'ummarsu kafin zuwan ranar ƙin dillanci, domin ko babu taron raɗin suna da ɗaurin aure, ai akwai taron sallar gawa na nan tafe. Masu hikima dai na cewa ai hannun mutum sabulun wankansa. To kafin ajiyar da a daura da titin Murtala Muhammad wani matashi ɗan shaye-shaye zaman dirshan yana fiɗar kare zai yi romansa a saboda yana jin yunwa. Na ga muleka Malam Madori ta jihar Jigawa, inda rahotanni suka tabbatar da yadda wasu mahara suka kashe wani ɗan kasuwa Alhaji Musa, manajan kamfanin sarrafa shinkafa ta Three Brothers, kuma abin ban tausayin har da matarsa suka haɗa suka kashe.
ASP Lawan Shisu Adam shine mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Jigawa.
Wasu ɓata gari suka shiga gidan Alhaji Musa da ke ƙauyen Kebberi cikin ƙaramar hukumar Malam Madori, wanda shi manaja ne na Three Brothers Rice Mills, inda suka kashe shi tare da matarsa bacin sun harbe su. Tuni rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama mutane guda biyar wanda ake kyautata za su taimaka mata wajen gano waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki.
Akwai buƙatar a kowace unguwa masu hannu da shuni suke tallafawa kwamitocin tsaro da za su ke aiki kafaɗa da kafaɗa da 'yan sanda domin kaucewa fargar jaji, don da dai a kulle yaumin hannun agogo komawa baya yake ta fuskar tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan. Masu hikima dai na cewa ai shi alhaki tamkar kwikwiyo yake. To yanzu kuma sai rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu. Inda a daura da titin Murtala Muhammad jikin katangar Kano Club aka taras da wani matashi ya kwaɓe riga yana kuma fiɗar kare bayan da mota ta bangaje karen, shi kuma ganin kar ai asarar nama ya yanka shi ya fara fiɗa zai yi farfesu. Yusuf Ma'azu Adam na daga cikin mutanen da suka tuhume shi kan dalilansa na ɗora sanwa tare da feɗe karen.
Sai na tarar da shi yana feɗe kare ne, mota ta buge shi har da ɗan abin dafa dafan mushensa a wajen. To sai na ma wani ɗan Karota magana, sai na ce masa da Allah ɗan taimaka mana, ko kai zai fi jin maganarka ya dakata mu karɓi karen nan mu san yadda za mu yi da shi. To kawai sai ya fara zage-zage, shi ya yi abincinsa ne kaza kaza. Nan karotar nan da shi muka samu muka fizge kare, sai ya cilla shi a kwatar da take nan wajen.
Shi mutumin da kuka yana feɗe karen yana gyara, ya hankalinsa ko yanayinsa?
Yawwa, yanayinsa kawai ɗan shaye-shaye ne tufuka, don ma tabbas a nan ma yake kwanciya, a nan ne ma wajensa. Shi ɗan karotan shi ya ciri kuɗi ₦160, shi yunwa yake ji, ya ɗauka ya bashi. Shi ne da ya tafi siyo abincin ne kuma sai na shiga kwatar sai na ɗauko karan, ya saura kirs ya gama feɗe shi.
Yusuf Ma'azu Adam ya ce da haɗin gwiwar jami'an hukumar Karota suka karɓe mushen karen, za kuma su binne shi.
Ko mushen kare ko kaza ce suka gani mushe sai sun ɗauka sun babbake kuma a gaban al'umma, saboda ba sa tsoron kowa, mutane kowa ya yi ko in kula. Kuma wannan tabbas ya dace wa'annan mutanen a tashe su saboda gudanar da irin wannan dafa-dafan, dan da tukwanensa da komai abin girkinsa a wajen. Daidai nan jikin Kano Club, jikin katanga farko wajen signboard ɗin nan mai talabishin a jiki, a nan ƙasan wajen yake dindin wani haira.
Shin ko ya dace ake yada mushen kare ko na dabbobi a juji, tunda dai har wasu na ɗauka su sarrafa? Dr. Mukutar Ali Kabir shine babban jami'in binciken cututtukan dabbobi a jihar Kano.
Shi kaga kare ai baya cikin abincin da Kano State Government ta yadda a ci, a yanka shi ma dan a ci. Akwai doka, akwai wato akwai department na public health da kuma wanda yake managing din abattoir, ko kaga shi ke kula da meat and meat associate products.
To yanzu kuma bari na ci kwala na ci bado, wato na karanto wasu daga cikin sakonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce masu gidan kallon ƙwallo a kiyaye sallah domin ita ce gaba da komai. Sako daga ɗan Jibo mai Arsenal Aujarawa. Masu zukar taba sigari ya kamata ku daina domin lafiya ita ce uwar jiki. Sako daga Abubakar Sa'id Zaura Kadage. Gaskiya samari ana ba mu kunya. Saurayi da yi wa budurwa 419, Allah ya kyauta. Sako daga Buhari Shehu ɗan Sarai. Yajin aikin masu ruwa a ɗan Tamashe zuwa Rimin Kebe har da Zangon Marikita ya haifar mana da matsala. Sako daga Abubakar Ɗanlami Zangon Marikita. Masu ba da taimako Allah ya saka da gidan aljanna. Sako daga ɗan Liti Bahago Alkantara. To al'ummar ɗan Tamashe, Allah ya wadata ku da ruwan sha. Sako daga Khadija Kurna Bare Bari. Gwamnati ya kamata a saki sakamakon jarrabawar NECO. Sako daga Abdulhamid Alhassan 'yan gizo. Gidan kallon ƙwallo kusa da masallacin Juma'a a Kabuga, a tashe su kawai. Sako daga Falalu Basiru Tudun Wadar Ɗan Kade. Su kuwa sakonnin Sadiya Shu'aibu Muhammad da na Aminu Haladu Ɗangoro da na Ibrahim na Karofi da na Abdulrashid Gidan Makera Farawa da na Ibrahim Nasarawar Doya da Wakin Kudu da na Rayanu Suleiman Kera da na Isiya Nasidu Burji Doguwa da na Jibrin Abiola Sumaila da na Suleiman Awaisu Kaɗa na Kura da na Mujattafa Abdullahi Gayawa Babban Gida da na Sunusu Gwamnati Gandun Albasa da kuma saƙon Maryam Ƙofar Ruwa. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan.
Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma sai rahoton gane mana hanya. Inda a Barkum da ke a yankin ƙaramar hukumar Bunkure, wani mai wanki da guga ya ce gagarin kunan bayan da likitoci suka ce hanjinsa ne ya tsinke a saboda yadda wanda ya wanki da guga ya rufe shi da duka tare da yi masa kafar Kano a ciki domin huce haushin yadda ya ƙona masa tufafi. Wannan magidanci mai sana'ar wanki da guga a Barkum sunansa Nuhu Adamu, ɗan shekara 35 da haihuwa a duniya, kana yana da 'ya'ya guda uku da kuma matarsa. Shaidun gani da ido sun ce sai da ya ta magiya tare da bada haƙuri ga wannan mai tufafi mai suna Umar Bako. Abdulkarimu Barkum da aka fi sani da mai jaririya shine yayan marigayin.
Wanki ne ya bashi, da ya bashi wankin ya wanke masa kayansa, ya wanke masa yadda ike so, sai aka samu matsala wajen guga, sai ya dan ƙona mariga. Wannan dan ƙona mariga da yi, sai ya ce bai yarda da wannan ƙona riga da yi ba. Shine ya bi yaron, yaron ya tafi tasha, ya bi yaron ya je ya riƙe shi. Da ya riƙe shi ya haɗa shi da jikin gini, ya riƙa sa gwiwa nan, ya riƙa dukan masa 'ya'yan marainansa zuwa ruwan cikinsa. A taƙaice dai da muka kai asibiti har hanjin cikinsa ma ya tsinke.
A yanzu haka dai ofishin baturen 'yan sanda na Bunkure sun cafke Umar Bako. Sai dai wata majiyar sirri ta ce a yanzu haka ƙirji ya rage kallo ya koma sama a masarautar Rano, a bisa ga yadda wasu masu riƙe da sarautun gargajiya a masarautar suke ta ƙoƙarin ganin an yafe a bisa hujjar cewa ai tsautsayi ne. Sai dai 'yan uwan marigayen sun ce amma daina damun su da batun yafiya har sai hukuma ta bi musu haƙƙinsu.
A wannan abin ba magana tsautsayi, kuma a ce tsautsayi ko a ce ganganci, babu magana wannan. Ya ma ce fa biya shi, ya ce zai biya shi, nawa ne kuɗin rigar? Ya ce 2,000, ya ce 2,000, ya ce ba shi da kuɗi amma zai ba shi 2,000. Akan haka ya riƙe shi, yake taimar wannan ta'annati har ya kashe mana shi. Muna kira da rundunar 'yan sandan jihar Kano da kwamishina ya taimaka mana ya bi mana haƙi na wannan abu akan wannan al'amari, tunda ba mu ga abin da yaran nan yi ba kuma aka zo aka kashe mana shi.
Hadiza Ibrahim ita ce matar marigayi Nuhu Adamu mai sana'ar wanki da guga a Barkum ta ƙaramar hukumar Bunkure.
A masa kisan illa sakamakon ba laifin da iwa wani. Don Allah 'yan sanda a taimaka mana a bi mana haƙƙinmu. Allah ya sa mana hannu.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano. Na tuntuɓe shi ga kuma abin da ya ce.
Bincike ya nuna mana cewa bayan faɗan da suka yi, shi ya same shi ne ya tattaka shi a gaban shi, wanda kuma ya jawo wato raunuka da ya samu. Yanzu haka dai wanda ya aikata wannan aika-aika mai suna Nuhu Ado, ɗan kimanin shekaru 35, yana hannun 'yan sanda. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ba da umarni a gudanar da binciken kwakwaf, wanda da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci. Shi wanda ake zargi da laifin ya kawo masa wanki ne da guga, wanda da ya zo neman kayansa sai aka ce an ba wani. Wannan ce ta kai ga irin wannan fada. Abin da ya kamata, duk inda kake da korafi akan mutum, a je police station a shigar da ƙorafi, ba wai mutum ya ce zai ɗau doka da hannunsa ba.
Akwai buƙatar ƙauracewa zafin zuciya da kuma saurin fushi domin kaucewa yin da na sani daga bisani. To yanzu kuma ga masu buƙatar taimako.
Ni ce Zulaihan Mariri, yayar Hanza mai lalura taɓin ƙwaƙwalwa.
Me ke buƙata?
Nake neman tallafi da na 3,000 duk wata, taimaka mana dan Allah dan Annabi. Wallahi yanzu maganin mahingin na kwana 2. Na rasa yanda zan yi wallahi. Dan Allah dan Annabi a taimaka mana.
Ina fama da ciwon zuciya. Na je asibiti Malam Aminu a rubuto min magani, an ce ₦10,000. Yaro na ma ba shi da lafiya, shi ma an rubuta ₦1,000. Dan Allah dan Annabi a taimaka min a siya min magani.
A ina kike?
A Soron Ɗinki.
Ina mijinki?
Shi ma ba shi da lafiya, dan Allah a taimaka. Ga takardun asibitin.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Don haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Tukur S Tukur da kuma Abubakar Ɗahir ya kasai, ne Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.